Sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mun waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa ana ci gaba da fargabar sake barkewar rikici a Gabas ta Tsakiya bayan artabin da aka yi tsakanin Amurka da Iran a mashigar Hormuz. Akalla mutum 21 ne suka mutu sakamakon fashewar wani abu a wata masana'anta da ke tsakiyar ƙasar China. A Najeriya, kwamitin zartaswa na jam'iyyar adawa ta PDP na ƙasa ya sake wato wanda ke samun goyon bayan gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya amince da naɗin kwamitin riƙon ƙwarya, amma dai wannan mataki na shan suka daga ɓangaren jam'iyyar da ke samun goyon bayan Nyesom Wike.
Wayannan mutane a kwanakin baya, lokacin da jam'iyyar PDP ta kafa kwamiti na riƙon ƙwarya, su ne suka fito gabar da yamma, kudu da arewa, suke suka, suke ƙaryatawa. Sai gashi yau rana tsaka, ba kunya ba tsoron Allah, sun kafa ita ma irin wannan kwamiti ɗin saboda son rai.
A jamhuriyar Nijar, mazauna birnin Agadez ne ke nuna jin daɗin su kan yadda dakarun tsaro ke gudanar da ayyukan tabbatar da tsaro a yankunan su.
Saboda ku suke nan, saboda baƙin da suke shiga cikin ku suna ma mutane ta'addanci, suna sata, suna yawo da ƙwaya. Iko ai dan kai dan ya tsare kai, tsare lahiyarka.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Masu sauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ministan harkokin wajen Iran ya ce alamu sun nuna cewa matakan soji ba za su iya warware abin da ya kira rikicin siyasa da ke tsakanin ƙasarsa da Amurka ba. Mutum huɗu ne suka mutu sakamakon wani harin makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai a yankin tsakiyar Ukraine. A yau ne ƙasar Armenia ke karɓar bakuncin manyan shugabannin ta ƙungiyar Tarayyar Turai a yayin da take neman ƙulla ƙawance da ƙungiyar. A Najeriya, gwamnatin jihar Jigawa ta bijiro da wasu matakai na farfaɗo da darajar koyarwa a matsayin sana'a da nufin inganta ɓangaren ilimi a jihar. To ko kwalliya na biyan kuɗin sabulu?
Ɗaliban da suka gama sakandare muke ɗauka, muke ba su training na koyo yadda za su koyar da ɗalibai a makarantun firamare da kuma wannan system da ake na basic zuwa junior secondary school har ma secondary school.
Tumna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan barin soma da karanto labaran duniya.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Rinka ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce yarjejeniyar tsagaita wuta a yakinta da Iran na ci gaba da aiki. Sudan ta janye jakadanta daga ƙasar Habasha bayan da ta zargi ƙasar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da hannu wajen kai mata hari. A Najeriya, 'yan majalisar wakilan ƙasar 16 ne suka koma sabuwar jam'iyyar NDC.
Mun duba mun ga irin yanayin da ƙasa ta shiga a hannun jam'iyyar APC. Kuma kowa yana kallon yadda jam'iyyar APC wacce take mulkin ƙasa ta lalata jam'iyyu.
Har a Najeriya, a Kano, yayin da ake ci gaba da jiran matsaya daga kwamitin kolin jam'iyyar APC na jihar kan 'yan takara, wasu 'ya'yan jam'iyyar na ci gaba da bayyana ra'ayinsu.
An fitar da mutanen da al'umma ba sa ƙauna, kuma al'umma ba sa tare da su, al'umma ba su suke so ba. Wannan tsari ba a tuntuɓa al'umma ba, ba a tuntuɓi waɗanda suke da haƙƙi 'yan dangwala ba. Ai ɗan dangwala shi da mai ruwa da tsaki, wayannan mutanen da ka tara ai duk masu ruwa da kunu ne.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar kan batun jigilar maniyyata aikin hajjin bana, amma kafin nan ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Rinka ce ke watan kun wuni lahiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa akalla mutum 17 ne hare-hare ta sama da Rasha ta kai Ukraine suka kashe. Gwamnatin Chad ta sanar da mutuwar akalla sojojin ƙasa 40 a wani hari da aka kai a sansanin su. A Najeriya an fara samun kwanciyar hankali a jihar Kwara bayan harin da 'yan bindiga suka kai kan jami'an tsaro.
An samu tashin hankali, mutane ba bacci ba kwanciyar hankali. A nan dai mun rasa mobile guda uku a rannan ɗin. To muka kawo guda biyu asibiti.
Majalisar Dokokin Najeriya ta yi kira da ɗauki matakan gaggawa na diflomasiyya da na tattalin arziki kan ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon ƙarin hare-haren da ake kaiwa baƙi 'yan ƙasashen waje.
Abubuwan da suke faruwa a Afirka ta Kudu wadda muke ganin wannan al'amari ba shi da kyau kuma bai daɗi ba. Wannan yasa aka gabatar da ƙuduri na gaggawa domin a tabbatar da cewa an ja hankalin hukumomin Afirka ta Kudu.
To muna kuma tahe da labarin wasanni, amma kafin nan ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
Sashin Hausa.
Masu sauraro, Abdullahi Mamman Ahmadu ne ke muku sallama da lale marhaban a cikin wannan shiri na safe, zango na farko na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. To bayan kun sha labaran duniya, a cikin rahotannin da muke tafa da su za ku ji cewa dokar rufe masallatai da hana saukar baki a makarantun allo don tabbatar da tsaro ta fara aiki a jamhuriyar Nijar. Sabon tikitin sake tsayawa takara da wasu 'yan siyasa da masu kajin wato rajin kare demokaradiyyar Rivers suka saya wa gwamna Fubara na ci gaba da haifar da zazzafin martani. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama ko a Najeriya na ci gaba da sukar matakin gwamnatin tarayya bayan da suka ce ta zama kyanwar lami kan batun ceto 'yan Najeriya da suka fada kangi a Afirka ta Kudu.
Duk abin da Najeriya za ta faɗa yanzu kamar kawai magana ce ta baki, domin ya kamata a ce Najeriya ta ɗau mataki mai ƙarfi na shawo kan wannan matsala da kare 'yan Najeriya, amma ba su yi ba.
To waɗannan da ma wasu na nan tafe bayan na sanar da mu halin da duniyar ta waye gari.
DW labarun duniya.
Jirgin dakon kaya na kasuwanci ta ruwan teku na farko ya ratsa mashigin Hormuz ƙarƙashin rakiyar Amurka. Indiya ta yi Allah wadai da kisan 'yan ƙasarta da aka yi a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Masu haƙar ma'adanai tara sun mutu bayan wata mummunar fashewa a ƙarƙashin ƙasa a ƙasar Colombia.
Masu sauraron mu, barkamu da warhaka da kuma kasancewa da ku a zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW wanda yake zuwa muku daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. To a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji ana kila wakalan dorewar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka bayan arangamar dakarun su a mashigin Hormuz. A Najeriya kuma akalla mutane 30 ne suka mutu a wani ƙazamin harin 'yan bindiga a wasu ƙananan hukumomin jihar Katsina.
Sun mamaye mutane kan mashina suka zo mana, sun bi kowa da gudu kamar ai da kasan ana farautar zomo dai, haka suka zo mutane suna karkashewa.
Muna tafe da ƙarin bayani. Za kuma mu je jamhuriyar Nijar don jin yadda ƙasar ta shiga sahun ƙasashen da aka fi samun farin ciki. Muna kuma tafe da shirin siyasa da ma na lafiya, amma kafin nan bara mu fara da labaran duniya tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
DW labarun duniya.
Amurka ta gargaɗi Iran da kada ta kuskura ta kai farmaki kan jirage masu wucewa ta Hormuz. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta rufe sararin samaniya ta saboda tsaro kwanaki 2 kacal bayan buɗewa. Sudan ta zargi Habasha da hannu kan hare-haren jirage marasa matuƙa da aka kai mata.
Sashin Hausa.
Masu mu barkamu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a zangon shirye-shiryenmu na uku kuma na ƙarshe wanda yake zuwa muku daga nan DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. A jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji China ta kulle yarjejeniya da gwamnatin Najeriya don farfado da matatun man ƙasar da ke Fatakwal da kuma Warri. Jam'iyyar APC na shirin fadawa sabon rikici tsakanin sanatoci da gwamnonin da ke harin tsallaka siraɗin shiga majalisa bayan kammala wa'adinsu.
To wannan shi yasa kaga cewa in suka yi barna, dole zaka samu su suna ƙoƙarin su canza sheka dan a rufe barnan su da sace-sacen da cin amanar da suka yi.
Za a ji halin da ake ciki dangane da makomar aƙida a siyasar Najeriya. A jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnati ta ƙaddamar da shirin bayar da horo kan shaidar takardun haihuwa da na aure da kuma na mutuwa. Za mu je Tilaberi don jin ƙarin bayani, amma kafin nan bara mu fara da jin halin da duniyar ta wuni tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
DW labarun duniya.
Jamus ta nuna adawa da shirin Isra'ila na mamaye yankunan gabar yamma da kogin Jordan. A daidai daular Larabawa na ci gaba da fuskantar hararen makamai daga Iran. Ukraine ta tabbatar da mutuwar mutane biyu sanadiyar harin Rasha.
Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin Najeriya ta sanar da fara kwaso 'yan ƙasarta da ke son komawa gida daga Afirka ta Kudu, matakin da ta ce ya zama wajibi saboda tsanantar kyamar baƙi. Gwamnatin Zambia ta ce ba za ta amince da shirin taimakon kuɗaɗen tallafin lafiya a Amurka ba sakamakon sharuɗin da ta gindaya a kai. Hakanan za ku ji cewa Amurka ta sanar da samun nasarar lalata ƙananan jiragen ruwan Iran shida da kuma kakkaɓo wasu makamai masu linzami da aka harba mata. Yanzu kuma ga cikakkun labaran.
Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniya. A cikin labaran za ku ji cewa biyu daga cikin fararen hula da ake zargi da yunkurin juyin mulki a Najeriya sun tabbatar da cewa suna da masaniya kan abin da ake shirin aikatawa. UNICEF da wasu ƙungiyoyi sun ƙaddamar da wani gagarumin shirin mayar da yara kusan 330,000 makaranta a Sudan. Babban kwamandan sojin Amurka ya ce umarni kawai suke jira domin sake afkawa Iran da yaƙi. To ga labaran bi da bi.